Faɗa ba wani mai cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Ba a shiga gaba in manzo Allah ya faɗa an gama an sallama masa. To amma a zamanin sa duk da haka an samu saɓani. To sai mutum ya ce wani irin saɓani aka samu?
Wani aka samu na
Yawwa, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun samu saɓani. Samun sabanin da suke yi a wani waje da ba waje gaban shi ba misali. Duk da akwai sabanin da za mu zo mu bayani sun samu a hadarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a inda ba hadaransa ba, misalai da yawa suna nan. Daga cikin misali, lokacin da za a je a wannan yaƙi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina Ahzab, ya ce musu la yusalliyanna ahadukum ahadun al-asr illa fi Bani Quraiza. Kar ɗayanku ya kuskura ya sallar da asar face sai a cikin Bani Quraiza, wata unguwa ne cikin unguwanni Yahudawa. Ya gaya musu ba la yusalli, ya ce ba la yusalli irin da karfafawa, kar ɗaya kuskura ya sallah sai a can. Aka kama tafiya, ana cikin tafiya, jama'a jama'a suna tafiya, sai lokacin sallah ya riske su na lasar.
Na'am.
Sai wani sashi na al'umma suka ce bari mu tsaya mu sallah. Wasu suka ce ko kuma ɗayan sashi suka ce ko mun ce da manzo Allah ne ce kar mu kuskura mu sallaci la'asar sai mun je can. Sai suka ce to ai ya ce ne mu sauri yake nufi, saurin mu ya kasa har la'asar gashi ya zo mana ya riske mu, don haka nan mun nufi mun fahimci maganarsa akan yana nufin mi saurin tafiya, amma in sallah ya riske mu ba za mu ki yin sallah ba. Suka ce san mu ba za mu yi tawili ga maganar Annabi ba, tunda ya ce ba kar mu sallah, mu ko bayan isha ne in muka isa can sallah za mu la la'asar.
Sannan musallan mu na Na'am.
Kaga an samu saɓani ko ba a samu ba?
A samu.
Amma abin mamaki da malamai suke cewa da aka ce za a yi saɓanin nan, an samu saɓani akan menene? Yin sallah ko? Amma ba a samu saɓani wajen tafiya ba. Wanda suka ce su ba za su yi sallah ba sai an je can, sai suka koma gefe. Wanda suka ce za su yi sallah suka ce suka kama sallah, suka yi sallan su na la'asar. Waɗancan na gefe ba suna jiran su, ba su ce a mun yi gaba. Tun da saɓanin da suka samu a sallah ne, to a iyakarta za su yi saɓani. Iyakanta ne ku yi sallan ku a yanzu, amma muna gefe muna jira ku, tafiyan ba za mu saba tafiya da ku ba. Suka koma gefe suka jira su, aka gama sallah suka tafi can, su kuma suka je su ma suka jira suka yi nasu sallolin, sannan aka yi magariba da isha a tare. To saboda haka yana nuna mana wannan yanda wai sahabbai suke da saɓani a tsakaninsu kuma suke girmama abin nan ɗinsu. To duk da aka gama wannan, sai suka tattara suka koma. Bayan an gama suka je suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mun samu saɓani kaza kaza kaza. Mene Annabi sai aka ce bai zargi kowane ɓangare ba. Yani kuma da kuka yi sallar kun yi daidai, ku da kuka je cin sannan kuka bari can kun yi daidai. To wannan sun yi amfani da abubuwa ne guda biyu. Malaman fiqh, malaman usul fiqh suka ce su waɗannan su amfani da ibaratun nas ne. Ibaran nas wato shine abin da malaman mantiki suke ce mishi wata zahirul lafzi. Wato sun amfani da tsantsan zallan doron magana, kar wani ya sallah sai a san su. Da haka su shi kenan abin da suka ɗauka kenan, wannan ma'anar ba su mata wani fassara ba. Su kuma waɗannan sai suka yi ijtihadi a cikin nassi, suka fitar da hukunci cewa ana nufi saurin tafiya ne, tunda saurin tafiyar mu bai al'asar har za ta wuce mana ba mu shiga can ba, to don haka za mu yi sallar la'asar. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga a nan bai zargi kowa ba. Tun a nan malamai suka ce kaga Annabi ya buɗe ƙofar cewa akwai daman wato saɓani karɓaɓɓe a musulunci, wannan ya saɓa wa wannan, wannan ya saɓa wa wannan, amma kuma dukkaninsu sun yi daidai, Kuma suna kan daidai, Allah kuma duk zai karɓar kowa.
Suna kan daidai. Na'am.
To kaga inda ɗaya yayi kuskure, ɗaya daidai.